Wannan aiki an ce kamfani na Inabo na. To tunda na Inabo na, Inabo bai gama aiki ba. Ya kamata Inabo ya jiya da wagga babban murya. Mu da ka APC yanzu tare da shi, waɗanda ka APC da shi da wuri yanzu sun bar APC sun koma mai hannu. To suna faɗin bai gama hanya ba, to yayi ƙoƙari ya gawa mutanen Digi hanya, domin rashin gama wannan hanyar shi ya kawo zukkucewa waccan gada. Da farko ina isar da godiyata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma ina isar da godiyata ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Kuma ina isar da godiyata ga 'yan jarida, musamman waɗanda koyaushe na kira za su zo su yi magana da ni. Ina godiya, Allah ya saka muku da alheri.
To, PRO mai magana da yawun ƙungiyar TKT, Alhaji Umar na Mashaya Digi, akwai taron manema labarai da ka gudanar wancan mako, kuma cikin jawabanka akwai wata gaba wacce ta tada hazo, inda kai batun cewa ka ja layi ko wannan ƙungiya taku kun ja layi ga masu suka ga wannan gwamnati taku ba za ku sake lamunta ba. Na san ka ji kuma ka ga abin da ya biyo bayan wannan zance da kai, ya ka samu wannan labari kuma kana nan kan baka ko ka janye wannan kalma da ta babbaya da ƙura?
So alhamdulillah, ai kusan matsayina ɗan siyasa na shekara 30 da wani abu, ban taɓa program da ya birge ni ya sami farin ciki irin wannan program ba. Dalili, a yanzu dama shi program muna yi don mutum uku, ma'ana jinsi uku. Muna yi don masoya, muna yi don maƙiya, muna yi don 'yan baruwanmu. Akwai wanda in abu ya zo zai saurare da idon basira ya yi ma kowane ɓangare adalci. To alhamdulillah, abin da ya bani tausayi wanda ya sa ni gane 'yan siyasan da ka adawa da ƙaura ashe ba 'yan siyasa ba ne. Mu abin da addininmu ya koya muna, mu bi dokar Allah Subhanahu wa Ta'ala kuma mu bi dokar ƙasanmu. To saboda koyaushe mu yi magana sai mun saurara saurare na basira sai mu ba shi amsa. Tabbas har yanzu har gobe ina ƙara jaddadawa ga duk ɗan jihar Kebbi har wajen Kebbi, mun ja layi ga duk wanda zai yi suka ba bisa ƙa'ida ba. Kamar yadda ne waccan magana cewa mai suka ya yi suka in yana da hujjar suka bisa ƙa'ida. In babu, mun ja layi mutum muna ɓaɓatu ga wannan gwamnati mai albarka. Har yau akan wannan muke, kuma in mutum za mu ɗau mataki insha Allah.
To amma abin da wasu ke gani shine akwai gwamnatoci da aka yi a baya da dama kuma ka ƙalubalance su. To ya za a ce irin ka kai ne za ka taka burki ga wasu da ba su da ra'ayin wannan gwamnati taku da cewa ba za su tsokaci a kanta ba?
Ai in baka da ra'ayi da gwamnati akwai abubuwan da ya kamata ka yi. A ita gwamnati ko kana cikinta, in dai musulmi ne kana da imani, in ta yi kure sai ka ce ta yi kure. Saboda haka waɗannan da ni soka, kowanensu da hujja ni soke shi ba da son rai ba. Aƙalla a ɗauki ƙaramin misali, ina tare da Atiku Bagudu, ya neme ni mu siyasa kuma mun yi siyasa, kuma na zama kantoma a cikin gwamnati shi, kuma na zama ciyaman zababbe. Amma al'ummata ta ƙasar Kalgo Local Government gani ciyaman ba su unhwana ba, kuma ban iya unhwana shi su. Kuma ni zo gaban mutane, 'yan jarida na ɗauka, ni ce mutanenmu ba su ma san akwai gwamnati ba. In ka tashi daga Gayi, unguwar Arawa, Digi, Wura Gauri, Tuduwo, Mutuɓari, Tungar Sabo, Banganna, Illela, wannan Gangare, Kwaidowa, har zuwa Keta da Keta da 18 nake ba san akwai gwamnati ba, kuma ina ciyaman zaɓaɓɓe. Aka zo aka kira ni Government House. Wanda suka kira ni akwai Jarman Kabi shina da rai, akwai Rimisko shina da rai, akwai Attahiru Maccido shina da rai, akwai na yaya mai gidana ne shina da rai, akwai Dododo shina da rai, akwai Ibrahim Bagudu shina da rai, akwai Shehu Marshal Jega shina da rai, akwai marigayi ɗan Diga, shi dai Allah karɓa cikinmu, Allah ya gafarta mishi. Jarman Kabi lokaci yana cewa ya ce mini, Sun ji maganganu na yawo, shi yasa suka zo domin su san a maganganun ƙage na aka yi min ko ni na nika yi. Nice maganganun nan ni na yi su da kaina. Suka ce don mi? Nice saboda ni al'ummata nika wakilta, kuma tun da al'ummata bata unhwana ba, bata unhwana ba, kuma ban yi da na sani. Waɗanga mutane da lissafa su duka banda marigayi ɗan diga, ina roƙo Allah ya gafarta mai shi da ya rasu. Kuma a government house nice tun da al'ummata bata unhwana ba, bata unhwana ba, kuma na faɗi bata unhwana ba, kuma ni ba zai ban yi da na sani ba. Ina ciyaman zaɓaɓɓe, ba abin da ba a yi ba, an ka shirya har a ɗebe ni har a yi kaza, amma hankali na bai tashi ba, domin ni na san abin da na yi ba laifi na yi ba. An zaɓe ni ciyaman, ba ni iya taimakon al'ummata da komi, kuma na san dole in koka domin al'ummata su san babu abin su da aga hannuna. Kaga da ba al'ummata nika so ba, ina ciyaman ko da kunu nika sha cikin wannan mulkin ban iya koka don al'ummata, amma na ɗauki kaina matsayin ɗan majalisa na ƙasa, senata ko rep, cewa ina iya kokawa kan al'ummata. Waɗanda mutane faɗi duk da ransu, kuma kowa san an yi haka. Kaga shaida al'umma nika kishi, ƙasa ta nika kishi, ba abin da wani ka tunanin wai kuɗi nika so in samu ba. Inda kuɗi nika so in samu, ko zama na ce sai in tai wurin wani in bi, a'a, amma sai ni tsaya ni koka kan al'ummata, kuma saurare in ya isa ya zo ya kare ta wannan.
To bayan wannan gwamnati da ka soka, ai ka kuma sake suka Sanata Muhammad Adamu Aliero, wanda an san ka da shi, ka yabe shi, amma kuma daga baya ta zo ta ɓare tsakanin.
Alhamdulillah, gwamnati Atiku Bagudu na sha haɗi a yi gyara, a yi gyara, har an ka kawo abin ya zama kaman ƙiyayya. Shi ko Aleru amana ta ya ci, kaga waccan a yi gyara. Kuma alhamdulillahi Atiku Bagudu a yi gyara, mutane na tura shi har sai da Allah gwada mai ni ba maƙiyi ne nike ba, gaskiya ta nika faɗi. Don sai da aka taru yana gwamna yana son sanata, kuma Allah bai bashi ba, kuma mutane sun kai tsaye suka yi ƙiyayya da shi. To alhamdulillah, Adamu Aliero shi ko matsalar mu ba ɗai take da ta Atiku Bagudu ba. Adamu Aliero amana ta ya ci. Maganganun na da yawa, amma zan faɗi guda. Muna siyasa da shi, ina yaba shi, ina koɗa shi domin Allah shi bashi nasara. Kuma ni duk abin da na yi mishi na yabawa ban yi shi don ƙazahi ko ƙage ga wani ba, a'a, na yi abin tsakani da Allah domin ni shi a hulɗata ta farko da Adamu Aliero. Sanda Adamu Aliero na gwamna, sanda Adamu Aliero muna tare da Atiku Bagudu, ba ni zuwa gidan Adamu Aliero, ban hulɗa da Adamu Aliero. Amma wannan hulɗa ita ce hulɗa ta babba ta farko. Mun taɓa yan hulɗoɗi, amma dai wannan ita babba ta farko. Saboda ni ko an ce Aleru zai iya mutum ƙarya ko ya ci amanan mutum, wallahi a lokacin ina mutu. To sai Allah kaddari na zo na bi Adamu Aliero tsakani da Allah. Kuma shi ya sani mun yi abubuwa na maganganu da ya ce za a yi nasara, in an yi nasara al'ummar mu za su unwana. To kamin a kai can sai ya saman da kai ne ya ce Kalgo local government Digi, federal government an samu kilomita 20 za a yi Digi. Kuma gashi Atiku Bagudu ya fara aikin ga na unguwar Jeji da muka kuka zuwa Digi. Nice shi a gwamna, amma muna so wannan aiki kilomita 20 ka ɗauke shi ka can in ka wuta Tunga zuwa ita ne, tsakanin Tunga da ita ne akwai wuri inda adda iyakar kwalta wadda ta garin ta Bunza local government. Mu ko ka ɗoro daga nan ka zo ita ne, ka zo Keta, ka zo kuma Keta ka taho Gangare, ka biyo nan abin nan Banganna, ka taho nan Ede da ka taho Banganna, ka taho Mutubari, ka taho Wura Gauri Haddiki. Ka gani Atiku Bagudu ya yi tashi, kai ko ka zo da wagga, kaga mu mun hita cikin matsalar hanya. To Adamu Aliero kaga tunda ya ce min kilomita 20 an ka samu, to ni kullum dubin ni kai za a yi abin nan wada mun kai magana. Sai gashi Adamu Aliero kwatsam an ka ce min an ga ana aiki bakin Etele zuwa Gangare, wanda wannan aikin ko kilomita 4 bai kai ba. Kuma wanda ya sami ce mishi ba haka mun kai ba. Kaga wannan ya gwadi Aleru ya ci amana ta, kuma in ya isa ko shi ba wani magana cewa ƙarya akai, har takardun da ya rubuta da jan biro ya bani akan wasu maganganu suna hannuna, ina da su. Saboda ka gani dalilin da yasa kenan kuma mun akwai mutanen da duk kai mai, kuma shi ya kira ni tare da Umaru Musa Kalgo Alabana cewa duk wanda muka yi ci zaɓe domin hisaka muna.
Al'umman muna cikin kaza kaza, mun ka ɗauki da gaske. Muka zo, amma da aka kira mu muka yi wannan, ni ta ɗau komai mutane ƙungiyoyi da kansu in sun ka taho gaba ne suka ce ba su son komai, in ai nasara, in ai nasara shi su ga abin da suka so, masallacin su ko makaranta, ce yanzu yanzu ana yi wannan tun da aikin Allah na. Duka abubuwan nan har yanzu babu inda an kai. Saboda haka wannan ni akan al'ummata ko wane irin mutum ban iya kwanta mai, don al'umman nan su nika kuri da su, su ka kuri da ni, kuma alhamdulillahi mutanenmu sun gwada min iya ne har yanzu har gobe mutum bai iya kashe ni fadama a siyasa, alhamdulillahi.
To a wannan To amma a wannan gaba akwai matsaloli masu tarin yawa, musamman idan ka ɗauki fadama ɗin, musamman ma garinka na Digi, babu hanya, babu makaranta, babu asibiti. Kuma ka ce ba za a leƙo ai magana ba. To ai wannan gwamnati kake bi kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba.
To ka san ni Digi nake zaune, duk sana'ar da nika yi duniya Digi take. Ina sai da fiye wata Digi, ina da gidan biredi Digi, ina da gonar kaji Digi, ina da shago da aka sayar da minerals ana caji duka Digi. Kuma ni a duniya banda Digi bani da wani inda nake da shago guda wanda aka sayar da wani abu. Kaga idan mutum ya ce zai yi magana Digi, to ya kamata a san mi ya sani Digi. In ɗan Kalgo Local Government ka son magana Digi, to ko bai so ko yana so ya san ni na hi sanin fadama don can nake zaune. Sannan kuma in mutum ya ce a zai so ya yi maganar Digi, haka ɗaya ya ce babu hanya, babu kaza, babu kaza, to akwai taimakon da ya kamata a ce ya yi inda Digi ya kaso. Kamar da yi muku magana hanya tun farko Atiku Bagudu lokaci ne da wuta ta yi wuta an fara hanyar Digi. Kuma ni da kaina na ce hanyar gaba a da niyyar gamata. Shi ya samu kai shawara da Adamu Aliero a ɗauko waccan hanya a yau daga can bakin kwana tunga a yau nan, don in wagga ta gane sai a haɗe. To Allah ƙaddari kaga sai su taimake mu inda gaske kishin al'umma suka yi, kuma suna iya zaƙulo wani abu. Sai sun da kamfanin nan har yanzu kaya ne na nan aji wanda ya gaza hanya. Sai su ce kamfanin nan shi faɗa musu dalilin da ya gaza hanya, sai mu gane al'umma suka so. To amma inda baka yi haka ba sai ka gane wani na ɗan kwangila. Kamfanin nan wa'ad da shi ya an ka yi, sannan wabba da kwangila, nawa an ka ba da kwangila. Duka aikin suna tun da an ce wai suna bincike bincike su masoya al'umma ne. Alhaji mutumin da uba ne bai rasuwa a gane ka ta'aziyya, uwa ta ba ta rasuwa a gane ka ta'aziyya, garin su gaba ɗaya ba a rasuwa ko samun matsala a gane ka ta'aziyya ko jaje, ko ka ce kana son su Alhaji, ai wannan maganar banza ta. Saboda haka mu a ƴan ƙauye, mu a ƴan Kalgo Local Government, kuma mu muna alfahari da Kalgo Local Government, nan muke da gidaje, nan muke zaune da uwayenmu da ƴan uwanmu da zuri'anmu. Saboda haka ina baka tabbaci Digi akwai asibiti, Wura Gauri akwai asibiti, Mutuɓari akwai asibiti, Gayi akwai asibiti, Banganna akwai asibiti, Keta da Keta akwai asibiti, Etale akwai asibiti. Kuma kowace akwai malamai, akwai ma'aikata, akwai masu shara, akwai masu yin komi. In mutum na musu don Allah ya tahi da kai ne ya gani, ya hi a ce an kana zaune Abuja ko kana zaune Ghana ko kana zaune wani wuri ka ce kana son ka yi maganan mu. Muna da asibitoci, kuma asibitocinmu mu suna aiki ba dare ba rana, ana haihuwa asibitocinmu, ana kuma karɓan, ana duba mata masu ciki asibitocinmu, ana ba da magani asibitocinmu. Saboda in mutum ce ba a yi, kamata a ce kamin ya yi magana ya tai wurin nan ya gano. In ya gano kuma ya tai da 'yan jarida su ɗauka, domin in zai magana ya magana. Sai dai babu mamaki duk shugaban da ya yi mulki har shekara 8, shekara 8, Kalgo ka kai magani ko Digi ka kai magani, kamin ka ce ka faɗa muna ba mu da, a taimaka muna cikin mulkin minista na shekara 8 cika malami, don Allah ya taimaka muna Kalgo Local Government a faɗa muna amfanin da an kai muna. Yan Kalgo Local Government waɗanda an ka ɗauka aiki, don an ce an ɗauki mutum 100,200 aiki, to don Allah a hidda list kowace local government mu ga suwa na, sai mu haɗa mu ga 2,200, sai a ga yan Kalgo Local Government nawa ne. Wannan mutane da kuka gani ana ta maganin cewa sabuwar tahiya, sabuwar tahiya, maƙiya al'umma ne. Akwai abin da bai mini daɗi ba, kuma duk mai hankali bai mai daɗi ba. Suna ɗauko ƙananan yara suna nakasa ƙananan yara. In kuna siyasa, ku hito ku yi siyasa da warinku. Kun ɗauko ƙaramin yaro, yanzu abin kunya Alhaji, akwai wata tasha ne da an ɗauko student An nakasa shi don ba da shawarar mahaifi ne ko manya ne an ka kawo shi ba, an ka laɓa shi ga wani mai kyamara yana maganganu. To wannan student an yi mai illa har shi bar duniya. Don gobe idan ya hito takarar siyasa ko ya hito da ɗan wata kujera, manya za su waɗanda da sun ka kasan ɗan siyasa lokacin da ya kaso ya kashe ka, shaiɗan ne zai ce maka ai kaza kaza mune maka kaza ai kaza ai kaza. Falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allahu rabbal alamin. Saboda haka da lokacin da ka zunduma sai ce to ai ko shi bai wagga ba, shi ka yana tsoron Allah sai shi gudu. Saboda ka wannan yaron na yi bakin ciki da ni gane matsayi ne na student. Saboda ni a Argungu na zama auditor general a student union government ta Adamu Augi. Ba ɗabi'a student ba ne hitowa ya yi ma shugabanni babatu. Student wanda bai ko san inda ya yi ba, bai san inda Allah ka son kai shi ba. Kaga waɗannan mutane mayaudara sun ci amanar wannan yaron. Da ni uban yaron nan wallahi sai na tai da su kotu.
Na, Honorable, wato a wata hira da aka yi da wani yana cewa a lokacin da kake mulkin karamar hukumar mulki ta Kalgo, saboda cin hanci da rashawa an yi maka laƙabi da sama da dukiyar jama'a.
Alhamdulillah.
Ne gaskiyar magana?
So ka san abin da yasa in mutum ya magana sai ka dubi shi awwa. Kamin ka dubi shi ko da maganganun da ya yi da wanda ya turo shi, ni a matsayinsu. Na tausaya ƙwarai da gaske da jin wannan magana. Saboda na tabbatas bai santa ba, amma an turo shi an ce tai ka ce kaza. To Cika Malami shi a jagoran cin hanci a Najeriya, kuma shi a jagoran sama da dukiyar jama'a a Najeriya, kuma shi a shugaban tunƙa da walwala a Najeriya. Babban dalili wanda ya magana ya yi wannan magana ta cin dukiyar mutane, ya yi maganan na ta gidan yari ina haji guide. Ka san ko gidan yari ba a zuwa babu kotu. Kaga ya kamata a taimaka a faɗi kotu kaza an kai ƙarar na mashaya, wane ya yi ƙara te kuma ga gidan yarin da aka kai shi. Da yan birnin Kebbi na to akwai gidan yari biyu sai a faɗi. To mutumin da ya jero ya fara ƙazahi, to kaga in kace shi za ka ba amsa bai kamata ka ba shi amsa ba. Wato ina kira ga Cika Malami da ka wahal da ƙananan yara. Ya duba lokacin da ya mulki, da alheri ya shuka, ina manyan nan da a kusa gare, ina su ɗan Maliki, ina su Bello, ina su Gotomo, inda alheri ya shuka. Amma yau saboda bai shuka alheri ba, sai zauna ga can a ce yaro tai ka ce kaza, yaro tai ka ce kaza. Ni yara suna ƙara bani tausayi har yanzu, har gobe, har jibi, saboda yaran nan ɗiyanmu na. Kuma mu ba mu fatar ɗiyanmu wani mai ɗan kuɗi ga hannu na kasa su. In ka duba duk wannan tahiyar da aka cewa wai sabuwar tahiya, bakar tahiya ce. In talaka na hankali ya hankali, mutumin da ya shekara 8 riƙe da wani ɓangare mai nauyi a ƙasa, ba a yi mutuwa garin ku gane ba, bai tura wata tawaga ba. Waɗannan da ka cewa mutane na mutane ne na baka gane su ba. Yau a wayi gari a ce wai suna za ku runguwa masoyinku na masoyanku na, ga takardu suna raba kuɗi, za su raba kuɗin wa? Alhaji, mutunci ya fi kuɗi. Saboda haka ina baka tabbaci Alhaji, duk waɗannan mutumin da ya fara magana a kan kai ƙazahi bai kamata a ce ka tanka mishi ba. Shi yasa ni ban ambaton wanda ya fara da yamin ƙazahi. Na yi faɗa da Atiku Bagudu, na yi faɗa da Adamu Aliero, kuma har yanzu mutu ya ja ni za mu rafka. Amma in an yarda a ɗauko inda nika ƙazahi, ba ni ƙazahi, ba ni zagi. Kuma ina kira ga duk wanda ya san masoyina na ya yarda da ni yana so na, kada ya kuskura ya yi ƙazahi ko cikin magana ko cikin rubutu, kada ya kuskura ya yi zagi ko cikin magana ko cikin rubutu. Saboda mu mun yarda akwai hakkin Allah subhanahu wa ta'ala, mun yarda akwai hakke kuma na gwamnati. Saboda kuma mu ba za mu yi katsa London mu yi ainihin dokar ƙasarmu cin huska ba. Shi yasa lokacin da ina gidan Adamu Aliero, Abba na kira na, tai ka ce kaza, tai ka ce kaza. A tambayi su zo dodo, su Bala Sani, Bala Sani kan giwa, cewa nika ina hujja. In magana gwamnati ce a ban takarda, in abu kaza na a bani shaida, amma ba a tura ka ka yi magana gobe a iske maganan nan ƙaryata. Matsayinka na musulmi ka ji kunya, don Allah subhanahu wata'ala bai ko yarda da ƙarya a musulmi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ko fahimci musulmi na ƙarya ba.
Shin yaushe Honorable Umar Na Mashaya Digi zai daina magana a kafafen sadarwa, musamman ta gehen yabon gwamnati?
To alhamdulillah Alhaji, wannan gwamnati ta Ƙauran Gwandu, gwamnan mutane, gwamnan al'umma, gwamnan tausayi, gwamnan jinƙai, gwamnan taimako, gwamnan aiki, gwamnan ziyara, gwamnan sauraron jama'a. Eh, in ƙara ya gane ko? Alhaji, ba ranar da zan bari yabon gwamna wannan. Don wasu dambale ce, ai wallahi Na Mashaya gwamna ka ya tara da Na Mashaya da Alero da Atiku. Ƙwarai kuwa. Ƙauran Gwandu ni ba siyasa ce nike ba, dan siyasa ce nike ba, dan siyasa ce nike ba, siyasa ta haɗa mu da shi ba. Wallahi ba siyasa ta haɗa mu da shi ba. Kuma shi ya gwada min ba siyasa ta haɗa mu da shi ba. Nan inda muka program da ku, ina ɗan PDP, wuta wuta, siyasa ta yi zahi. Adamu Aliero ban da laha taho nan da Abba da tawaga sun ka ziyarce ni, ba su bani ko sisi ba. Bande da tawaga sun ka taho nan da su Dododo sun ka ziyarce ni, ba su bani ko sisi ba. Da zahintan nan Ƙaura bai ko Najeriya ji ban lahi ban da lahi ya kira cika wanga kwamishinan kuɗi, ya ce a kai min kuɗi in ta zuwa asibiti. Kaga da siyasa ta haɗa mu bi ɗaya kai ma in mutu shi huta. Saboda haka duk abin da ni akan lalura Ƙaura, na yi ne akan cikin gida. Lokacin da aka ce ai baka bi Ƙaura ba, eh gaskiya na ban bi Ƙaura ba, saboda na faɗa ma al'umma duniya na yi ma Aleru alƙawali, kuma Allah ka da na yi alƙawalin kamin Ƙaura ya samu tiket. Kuma alƙawali abin tambaya ne a wurin Allah, shi yasa ban yadda ni saba alƙawalin ba, kuma ban taɓa zagon ƙasa ga duk fatin da nake ba, ko ban taɓa ɗauko muryar jam'iyyar nan ta PDP da nake ni kawo wurin wani ɗan APC ba. Wannan gululi duka ba iya kama da shi. Kuma da gidan Atiku da gidan Aleru da na yi zama, in akwai abin kunyan da ni baro, da Allah a faɗa ma yara su baje.
Abdurrahman Umar AB Shuta, a ko Umar Na Mashaya Digi zai faɗa wa al'ummar jihar Kebbi amfanin baiwa wannan ita gwamnati ta Ƙauran Gwandu goyon baya domin sake zarcewa karo na biyu?
Amfanin na da yawa, amma kamar ni yanzu Ƙauran Gwandu ina ɗan PDP, Allah ya kaddari hanyar garinmu wadda ka haɗa mu har zuwa ita ne da nika lisahi, wadda ka bi hattin yakan jiwa ta gwabce, in mutu ya taho wurin sai dai ya aje mota ya gangara ƙasa. Ina ɗan PDP na, shi ko hina gwamna, ni kira shi ga waya nace yanzu ba a zuwa Digi, yace subhanallahi. Ni waru ni ce hanyar nan ta rubge babu ta, gadan nan gaba ɗaya ta ɗebe babu, in ka tai wurin ma kana cewa ba a taɓa gada ba. Ƙaura na shigowa Kebbi ya kira ni, mun ka tai tare da tawaga da mataimakin gwamna da kowa, kuma ina ɗan PDP, kuma mutane sun san ɗan PDP nake. Muka zo ya duba ya ce to shi in Allah ya so cikin mulki ne bai bari zumunci ya lalace. Kuma aikin nan na gada an gama tuntuni, mutane na farin ciki. Ƙauran Gwandu ya sake ba da aikin hanya daga ainihin Mai Dahini. Yanzu haka masu gadoji na nan suna yi da kwalbatoci. Akwai wata gota da annan tsakanin Mutuɓari da Bangan na zuwa Itine, wannan gada ta rusge, kwalbati ce. Na iske shi nice mai wane ga matsala, ce a samu waɗancan masu aiki, in aikin su bai isowa wurin nan da sauri, do Allah su bar aikin nan su zo su gyara wurin nan domin mutanenmu su samu hanyar zuwa Bunza su yi zumunci, kuma su samu hanyar dawowa area mu su yi zumunci. Sannan yanzu Ƙauran Gwandu makarantar da ya fara aiki ta garin Digi ita ce Digi Model Primary School, ita Siddiq Marafa ya yi ita, Atiku sarkin uban ƙasar Digi ya yi ita, Usman Magawata ya yi ita, Sani Umar Kalgo ya yi da ƙannai ne ita, Na Mashaya ya yi ita, yaran mu sun kai. Ƙaura ita ya fara karanta suwa da aka ɗauke shi aiki a duniya. Da kai ne ya ce mini wane makarantar nan komi ta kaso a ta a tabbata an yi mata shi. Injiniyoyi sun tahi, Ƙaura ya ba da aikin nan sama da naira miliyan 300. Yanzu muka tabbatar ma har yashi masu aikin nan sun fara ajewa. To Alhaji, nuna na aka so ga mulki wanda ya ci gaba. Akwai abin da kama bani tausayi da dariya. In ni ga ɗan garin Kalgo ko ɗan Kalgo Local Government yana magana akan sabuwar tahiya, mutanen gana haka suka gwamna wai ya ɗauki asibiti ya kai Kalgo. Yanzu mutumin da aka kai alheri gidanku yana suka shi an masoyinka? Mu Kalgo muna kuri da Kalgo, muna alfahari da Kalgo, muna girmama Kalgo. Ita ce headquarter mu ta local government, wanda duk bai son ta ci gaba wallahi makiyin mu na.
Batun sabuwar tafiyar nan, ko da yaushe kuna magana a kanta, kuma ana ganin tana ƙara samun karɓuwa, don ko a jiya limamin ta Abubakar Cika Malami, tsohon minista, ya yi taro da jigajigan 'yan siyasa a yankin Kebbi ta Arewa, wanda a da kuna cewa wannan tafiya ta yara ce, sai gashi duk wani wanda ake ji da shi ɗan siyasa ne karɓaɓɓe ya halarci wannan taro. Wannan ana ganin kamar ƙalubale ne ga jam'iyyar APC da kuma gwamnatin ku a jihar Kebbi.
To alhamdulillah Alhaji, na ga tawagat kuma na ji kalamai ne, babu dattako cikin kalaman tsohon minista. Domin iri ne ce wai duk wanda ka kai makaryaci ba za ka yi kaza ba, duk wanda ka kai makaryaci ba za ka yi kaza ba, duk wanda, a'a, alhamdulillah, mu according to Islamic law ƙarya haramun ce. Amma abinda mun ka yadda mu faɗi gaskiya ko da ga jikinmu. Alhaji, wannan tawaga akwai yan uwana da a ciki wanda na ga tausansu. Saboda gaskiya ga hulɗoɗin da mun kai, mutanen ƙwarai na su uku. Amma wanda ya ga wannan tawaga ya ce waɗanda sun ka amfani mutane, na ga tausan a yi irin wannan magana. Ko su mutum uku ba wai sun taimaki mutane ba, amma ni don muna da bambancin siyasa na yadda mutanen ƙwarai na bisa ga hulɗar da na yi da su. To saboda haka maganan wai a gwada irin wannan tawaga, a ce wai tawagar siyasan mai son ya juya ƙasa ta dawo daidai. To sai ga duk tsohon ma'aikata na waɗanda sun kai suna da cin hanci da rashawa. Kuma abin da ya sa ita ga jam'iyya mai lankwashe da hannu, mu mun ga duk mafi yawan mutanen da a cikinta, mafi yawa mutanen da sun kaci amanar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba su ne. Don shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah ya mishi gafara, ya rasu mun gani. Fatan mu Allah shi yahe mishi. Har yanzu ban mu ji an ce an kamma dukiyar da ya sata ba. Har yanzu ban mu ji an ce ɗiya ne ga dukiyar da sun ka tara ba. Har yanzu ba mu ji an ce mata ta da sauran yan uwa ne ga dukiyar da sun ka tara ba. Kaga ya bayyana dai Buharin dai ba ɓarawo ba ne. Amma mafi yawan waɗanda ya ba amana ba su da amana, sun ci amana. Kuma ni abin da yasa bani wa musulmi Allah isa. Amma ina roƙon su su taimaka su mai san al'umma dukiyarsu da suka ci amana tun Allah bai kama su ba. Buhari Allah ya mishi gafara. Saboda wannan jam'iyya mai lankwasashe hannu, ina baka tabbaci babu inda za ta. In baka mance ba, sanda an ka tsaye da Tinubu, mutanen arewa sun ka ce ba su yarda su bi Tinubu ba. Ɗan Rufa'i cewa arewa har dattako akwai wa addaci da arewa. To yanzu kai mutumin da akan buƙata ta ce wa addaci jo ƙasar ku, wai shi ka ce ceton ƙasar ku za shi. Sannan duk masibin da an kai mu nan ƙasar Bunza, barayi sun shiga sun kashe mutane. Don Allah waje Cika Malami ya aikata waga ko da ta jaje. To abubuwa na nan kwance, kuma muna da niyyar magana, kuma lokaci ya za mu fara magana fa. Wallahi yanzu bundi na an hito za a yi kuma za mu yi. Kuma ni ina so yara su sani da ɓaci da ƙazahi ba yaron da zai mini in tanka mishi, amma zan yi magana akan Cika zalla. Kuma za a san na san Cika, kuma za a san ina da kaya da zan baje, kuma wallahi babu ƙazahi.
Kamin a AB Shooter ke tambaya, kamin tambaya ta ƙarshe game da batun aikin hanya, shin ka bar al'umma kawai su yi bincike kai yadda aikin hanya yake, ganin ya tsaya ta ma ƙara lalacewa, ko a shi yanzu akwai ƙarin bayanin da za ka yi masu al'umma masu suka wannan abin?
To mutane da ka suka abin ai sun sani lokacin da muna faɗin akwai wahala cikin shekara 8 da yake mulki ga hannunsu yake. Kuma lokacin suna riƙe da kayan mutane, in ka duba ai suna cikin masu cewa mahitina muke. Wannan aiki an ce kamfani na Ina Bona. To tunda na Ina Bona, Ina Bo bai gama aiki ba. Ya kamata Ina Bo ya jiya da wagga babban murya. Mu da ka APC yanzu tare da shi, waɗanda ka APC da shi da wuri yanzu sun bar APC sun koma mai hannu. To suna faɗin bai gama hanya ba, to yayi ƙoƙari ya gawa mutanen Digi hanya, domin rashin gama wannan hanyar shi ya kawo zukkucewa waccan gada. Saboda ka an tabbata haka ne, kuma ni na ga wanda ka aikin na san injiniya. Wannan haka yake, saboda muna kira ga Inabo ya yi ƙoƙarin zawowa ga wannan aiki, ya mai da kamfanin da ka wannan aiki, mutanenmu na jira. Kuma mutane su sani a kan ƙasar Kalgo Local Government, kada wanda ka tunanin zan ji kunya ce ko tsoro ne ko kasala, in yayi ba daidai ba sai na faɗi yayi ba daidai ba.
KGT KGTV, KGT, Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television.